Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyanmu da sauraronmu, ga labarai masu muhimmanci guda uku. Labari na farko shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarni ga dakarun tsaro, wato sojoji na sama da na ƙasa, cewa nan da sati 3 su kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Hakan ya biyo baya bayan bayyanar bidiyon 'yan bindiga suna azabtar da fasinjojin jirgin ƙasa da suka sace, wato wanda suka taso daga Abuja zuwa Kaduna. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gayyaci jami'an tsaro, wato fadarsa, sun yi tattaunawa ta tsaro, wanda dama abu ne da aka saba, amma dai wannan buƙata ta gaggawa ta sa ya zauna da jami'an tsaro bayan yunƙuri da majalisa ta yi, wato cewa a tsige shi idan bai kawo wa'adin tsaro, wato matsalar tsaro a cikin sati 6 ba. Duk da cewa majalisa bata amince da wannan ƙudurin ba, amma dai an ji 'yan majalisar tarayya, wato rep, su ma a tasu majalisar su ma sun yi yunƙuri irin wannan yau cewa a yi yunƙurin tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin wannan sati 6 ɗin, matuƙar dai bai kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Ana cikin wannan rigima ne aka ga ya gayyaci sojoji na sama da na ƙasa da shugaban 'yan sanda, wato IG na ƙasa, cewa ya ba su wa'adi na kwana 3, a wato sati 3 afwan, domin su kawo matsalar tsaro a Najeriya. To, abu biyu ne abin dubawa akan wannan labari. Na farko, kaman yaya kawo ƙarshen matsalar tsaro? A ƙwato wa'yancan mutanen da suke hannun 'yan bindiga, ko kuma kidnapping da ake yi, ko tare hanya da ake ana harbe mutane, ko kuma ƙauyuka da ake ƙwacewa a Sokoto da waɗansu gurare na Zamfara, ko kuma haraji da 'yan bindiga suke karɓa, ko kuma dai menene matsalar tsaro, ko kuma gabaki ɗaya a jimilce yake nufin a kawo matsalar tsaro gaba ɗaya? Hankali ba zai ɗauki cewa shugaba yana nufin gaba ɗaya a ce harkar ta'addanci an daina ta nan da sati 3 gaba ɗaya a Najeriya ba, domin kowa ya san ka iya shekara ɗaya kana yin gini, a wato kana rushewa, amma dai ginawa ba abu ne mai sauƙi ba. Abin nufi, dukkan abin da ka rushe shi a cikin shekara ɗaya, idan kana so ka mayar da wannan ginin kuma yana buƙatar shekara 10. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a dace akan wannan al'amari. Babban abu na biyu abin dubawa akan wannan al'amari shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba wannan ne karo na farko yana baiwa 'yan bindiga, wato sojoji, umarnin kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Wannan kusan shine karo na huɗu tun daga wannan wa'adin na biyu, banda wa'adi na farko da ya hau a iya wannan zaɓen da ya ci na 2019. Wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wannan shine karo na huɗu da ya baiwa sojoji wa'adi cewa kafin lokaci kaza su kawo ƙarshen 'yan bindiga. Wa'adin yana cika ba a kawo ƙarshen ba, ba ma jin wani mataki da gwamnatin tarayya take ɗauka, wanda kai kana sa ran cewa a matsayinka na talaka, idan ka ji an ce shugaba ya bayar da wa'adi na kwana kaza a yi abu, kana sa ran cewa idan ba a yi ba wani mataki zai ɗauka. To amma dai ba mu san wannan na huɗun ba, amma dai duka na uku guda uku da suka gabata a baya yakan bayar da wa'adi. Idan wa'adin ya wuce, mutanen da aka bai umarnin ba su aiwatar ba, ba za ka ji an ɗau wani mataki na ladabtarwa ko kuma canza su a kawo waɗansu ba. Sai zancen ya wuce, sai an ƙara tozarta wasu talakawa, an ci mutuncinsu, an kashe rayuka, sai ka ji ya ƙara dawowa ya ba da irin wancan umarni wanda da ya bayar ba a cika ba. To yanzu ma dai ga na huɗu. Abin zuba ido a gani shine su sojoji za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a sati 3? Na biyu, idan ba su cika wannan abin da yi musu umarni cikin sati 3 ba, shiru zai yi a ban maganar, ko kuma a'a mataki za a ɗauka na canza su ko kuma hukunta su? Domin majalisa ta yi magana cewa ba wani abu da ɓangaren zartarwa ya nema game da tsaro ba su amince ba. Wannan shine labari na farko mai muhimmanci da yake faruwa a yanzu. Sai kuma abu na gaba. Labari na gaba shine isowar jiragen yaƙi daga Amerika zuwa Najeriya, wato domin yunƙuri na gaggawa na kawo ƙarshen matsalar tsaro. Labarin yana da alaƙa da wancan. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya Najeriya ta ci bashin kuɗaɗe masu yawa ta sayo jiragen yaƙi waɗanda ta ce da su ne in sun zo za a kawo ƙarshen 'yan bindiga, a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. To, ganin wannan abin da yake faruwa a ƙasar nan a wannan satin, wanda da ana kallon abin ya shafi talaka da kuma wanda suke ƙauyuka da wanda suke wato karkara. To yanzu barazana da tsoro da fargaba ta shiga har cikin Abuja, wanda muna jin yadda ake rufe makarantu musamman na kuɗi saboda rashin tsaro, ana saboda.
Fargaba ta sace ɗalibai da ake fama da ita. Wannan shine ya kai ga a wannan jirage da aka ranci kuɗi aka sayo, aka gaggauta shigo da su Najeriya. To, idan ka haɗa labarin farko da na biyu, zai baka ƙarfin gwiwa cewa bi iznillahi ta'ala muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'ar mu, a samu nasara a kawo ƙarshen waɗannan fargaba da barazana da ake ciki, cewa ga wa'adi da aka bai sojoji, ga kuma kayan aiki sun zo. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi jagora, ya wuce gaba akan wannan al'amari. To, labari na gaba kuma na ƙarshe da muke ɗauke da shi a yanzu shine maganganu da suke ta yawo a social media dangane da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya kuma tsohon ministan tsaro a Najeriya, wanda kuma a yanzu ɗan takarar shugabancin ƙasa ne na Najeriya a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a yanzu, wanda an ga yadda yake ta yawo zuwa waɗansu jihohi na Najeriya, musamman na Arewa, tun kafin a buɗe lokaci na kamfen, wanda wannan ya jawo abin da ake kallon cewa ya zama barazana, kamar iya da wani ɓoyayyen sirri da kuma wani tsari da na cin zaɓe, wanda waɗansu suke ganin wannan kawai sai dai ya girgiza jam'iyya saboda a zaɓe na gaba banda wannan ya yi wani abu. Waɗansu kuma suke kallon cewa wato akwai waɗansu matsaloli da za su iya sawa shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu wato nasara a zaɓe mai zuwa, ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Daga cikin abubuwan da ake tattaunawa akwai ziyararsa zuwa Kaduna. An ga yadda Injiniya Dr. Rabi'u, a gafarce mu, an ga yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wato ya shiga jihar Kaduna, kuma an ga irin ɗimbin magoya baya da masoya da ya haɗa suka tare shi, wanda an saba ganin irin wannan taron nashi ne idan ya yi taro a Kano. Kanan da ake kallon cewa dama ita ce jiharsa, a nan ne yake da masoya da tarin mabiya, amma sai aka yi mamakin yadda aka ga mutane a Kaduna kamar a Kano yake yin taro. A yau in ba a manta ba, za a ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sauka a jihar Kwara, wato an ga inda nan ma ya tara mabiya, yake ƙoƙarin buɗe ofishin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. To, abin da duba a gani shine maganar Wole Soyinka. Idan mutane ba su manta ba, akwai Profesa Wole Soyinka, wanda marubuci ne kuma babban profesa da yake zaune a America, kuma wato iya da katin shaidar zama ɗan America, wanda asali ɗan Najeriya ne. Kuma wato an ga yadda ya yi rubutu mai tsayi a shafinsa na Facebook, ya yi magana cewa dukkan ɗan Najeriya wanda yake da hankali da nutsuwa, a fahimtar Wole Soyinka, yana ganin cewa ba wanda ya kamata 'yan Najeriya su zaɓa a yanzu kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma wannan ra'ayinsa ne, fahimtarsa. Akwai masu fahimtar cewa ba mutumin da ya dace a zaɓa domin a samu mafita idan ba Bola Ahmed Tinubu ba, wato na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, wanda shine yake takara a jam'iyyar shugaban ƙasa mai ci Muhammadu Buhari, wato zai gaji Buhari, kuma kamar yadda ya wa 'yan Najeriya alƙawari zai ɗora daga inda shugaba Muhammadu.